Sunan wannan gari Gujum, a gundumar Geji, a ƙaramar hukumar Toro. Gari ne wanda shekara 15 da ya wuce ba musulmi a wannan garin. Gida ɗaya ya fara musulunta, amma da ikon Allah da tallata musulunci da ake yi, sai gashi ana cewa yanzu akwai sama da mutum 200 daga shekara 8 zuwa yanzu sun musulunta. Wannan masallaci da kuke gani wani masallaci ne ginin ƙasa da duka faɗinsa bai wuce ɗauki mutum 20 ba. To amma saboda yadda mutanen garin suka damu da musulunci bayan shiga su musulunci, shi yasa za ka ga kamar da za ku gani wannan mata ne kamar da kuke gani cewa sun tasi dandazo a wannan masallaci suna koyan karatun addini. Wannan wasu tawaga ce kamar da kuke gani. Wannan bawan Allah mai farin gemu, Malam Hassan Suleiman, shine shugaban kwamitin da'awa. Malam Abdullahi, Malam Hassan, malam daga garin Kusi, sannan akwai Malam Isaka a bakin ƙofa. Su ne waɗanda suke jagororin yada addini a wannan guri. An ce mun yanzu kusan adadin waɗanda suka musulunta maza da mata a nan garin ya haura mutum 120. 120 ba ɗaya, 119 a cikin shekaru 'yan kaɗan. To amma kamar da kuke ganin cewa masallacin baya ma iya isar su, mata ma baya iya isar su, balle balle maza. Wannan ya saka suka faɗa mana cewa mu zo mu tallata wa al'ummar musulmi masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a samu wani wanda zai ƙarasa musu ginin wannan makaranta kamar da kuke gani don samu gurin yin karatu. An gina makarantar, abin da ya rage shine ƙofofi, sai kuma rufa ta. Gashi har an yi rafta don mutanen wannan yanki samu damar yin addinin su yanda ya kamata. Kawai bari in fara muku da yanda musulunci ke da saurin tasiri a jikin mutum. Jikin 'yan shekaru kaɗan waɗannan mutane sun ce mun sun iya karatun Alƙur'ani mai girma. Kun ce kun iya karatun Ƙur'ani ko? Malamin ku ya koya muku? Da can ku ba musulmai ba ne ba, amma yanzu kun iya karatun addini. To ku faɗa mun, ku karanta mun Fatiha zuwa Qul a'udhu bi rabbin nas da Falaki da Qul huwa. Bismillah.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، مالك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن
Ya isa. Da dukkan kunnan ba musulmai ba ne ba. Kowa a cikin kunnan ba wanda aka haife ta a cikin musulunci. Kuma dukkan ku a mazauna wannan gari ne na Jurum ko? Kuma dukkan ku cikin kabilan Felawa kuke, sai yan kaɗan mewa da ba za a rasa ba daga wata kabilar ko? Kuma kuna jin daɗin shigan ku musulunci, kuma gashi kun samu ilimi. Kawai yanzu matsalar ku a nan garin shine makarantar ku, wanda bisa hasashe na ga ƙarasa makarantar ba zai wuce naira miliyan 1 ba. Sai zamto cewa duk wanda ya sanya jarinsa a cikin wannan abu, duk abin da ku karanta, sai Allah maɗaukakin sarki ya gutsura masa wani abu na lada. Allah ya bar ku a musulunci. Allah ya sa ku shiga aljanna. Allah ya haɗa ku da manzon Allah. Allah ya haɗa ku da manzon Allah. Allah ya sa ku shiga aljanna. Allah ya raba ku da fitinar kabari. Allah ya ƙara nesanta ku da kafirci, ya nesanta ku da tsafi, ya nesanta ku da dodo, ya nesanta ku da maita, ya sa ku so iyayenku da ‘yan uwanku, ku tallata musulunci. Kamar da na ji labarin wasu daga cikinku a gidajen biki ne, a ziyara ne, sun jawo da yawa daga cikin zuwa mai musulunci. Ku ci gaba da wannan gwagwarmaya. Manzon Allah ya ce a kowa ya san wani abu ya isar da abin da ya sani, ko da aya ɗaya ne. Ballighu anni walau aya. Wanda kuma ya musulunta a hannunka, ba ƙaramin tarin lada kake samu dalilin haka ba. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am.